Wani tsuntsu.
Kukan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Biki ne za a yi na 'yan daudu. Inna lillahi wa inna ilaihi, a gari irin na Kano.
Hukumar Hisba a jihar Kano ta bankaɗo shirin wani aure da wasu 'yan daudu ke ƙoƙarin yi a jihar. Ga ma ƙyas daga murya amaryar.
Ga wani. Ga wani.
Daga cikin 'yan daudin da suka haura katanga a yayin samaman ya bayyana yadda samaman ya kasance.
Sai an tura zoben da zai sa mai, shi ma da zoben da zai sa mai, sai a ɗaura masa a wurin. To kawai sai fakawar mota a gani a gun. Kai, ai na ga masifa.
Wasu mata da kiɗan gangi ya ratsa su sun ce sun shirya tsaf domin shiga dazuka su fafata da 'yan bindiga. A yayin da wayancan mata suka ce za su yi ta maza su ma a dama da su a wajen yaƙi da ake yi da 'yan bindiga da suka addaba al'umma. Shi ko kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya yi taron wanzar da zaman lafiya ne.
Dukan jami'an tsaro kan mu haɗe yake, za mu iya ƙoƙari mu ga mun ba jama'a.
Wa'inna ma wasu ƙayatattun rahotanni na nan kunshe cikin shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana.
Kukan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aliyu Husaini Badukko, sannan ka da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. Shirin Kowane Tsuntsu dai shiri ne a bisa al'ada kawo maka rahotanni iri-iri, kama daga ban tausayi, ban dariya, ban al'ajabi, har ma da ban haushi. Har wa yau, shirin bai tsaya nan ba, mun ko yakan yi zuzzurfan bincike kan lamuran da ya shafi al'umma. Za mu faro shirin namu ne daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Magajin Gari, inda wani ɗan kasuwa ya shigar da ƙara bayan da abokin hulɗarsa ya riƙe masa wasu kuɗaɗe. Domin jan cikakken rahoton barin bi wakilin Aliyu Shehu.
A dai yau ne wani ɗan kasuwa mai suna Ayuba Yahaya ya maka wani mutum mai sayar da kayan miya Idi Magaji a kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Magajin Gari a nan cikin garin Kaduna, tare da roƙon kotun da ta taimake shi ta karɓan mai bashin naira 38,500 da yake bin abokin cinikayyar nasa. A cewar mai ƙarar, shi da Magaji sun ɗau tsawon lokaci yana tura mai tumatiri a kan sari, kana daga bisani idan ya siyar ya tura mai kuɗinsa. Amma a wannan karan bayan da ya tura mai tumatirin ya kwanta rashin lafiya na tsawon sati 2 a asibiti ba tare da karɓan kuɗin nasa ba. Amma abin mamaki, bayan da ya ji sauƙi ya tambaye shi game da hakkin nasa, sai ce shi fa san bai tura mai kaya ba, a don haka baya bin sa ko sisi. Kazalika mai ƙarar ya kuma ƙara bayyana wa kotun cewa shi bai da shaidu, sabili da su bi kacal ke da masaniya game da batun, wanda a nashi ɓangaren wanda ake ƙarar ya tashi tare da lamuntawa kotun cewa tabbas tsakaninsa da mai ƙarar sun ɗau tsawon lokaci yana bashi tumatiri a kan sari bashi, kana daga bisani idan ya sayar ya tura mai kuɗinsa, amma shi sam ko kaɗan baya riƙe da kuɗinsa, sabili da iya saninsa kayan da ya karɓa na ƙarshe a hannunsa ya biya sa kuɗinsa. Inda daga ƙarshe bayan alƙalin kotun mai shari'a Malam Murtala Nasir ya saurari duka ɓangarorin ne, ya tambayi wanda ake ƙarar shin ko zai iya rantsewa da Alkur'ani cewa baya riƙe da kuɗinsa, sai ya kaɗa baki ya ce ya amince da yin rantsuwar. Sai alƙalin kotun ya ce tun da ya amince da hakan, to ya tsayar da ranar 21 na wannan watan da muke ciki don ya dawo kotun ya rantse. To Allah shi kyauta. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Shehu Potiskum, Kowane Tsuntsu.
To Aliyu Anga. Idan shirin namu ya tsallaka jihar Kano, rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta shirya wani taron wanzar da zaman lafiya da masu ruwa da ciki da 'yan siyasa don ganin cewa ba a yi kitso da kwarkwata ba. Sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Mamman Dauda ya ce sun tsara yadda za a gudanar da zaɓe ba tare da samun wata tashin.
In Allah ya so, za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Wa'annan 'yan takarkaru da ciyamomi na fati da har da ku 'yan jarida da sauran al'umma, na tabbatar ma jama'a muna shirye kan jami'an tsaro, kan mu haɗe yake, za mu iya ƙoƙari mu ga mun ba jama'a Wannan enabling environment ɗin da za su yi zaɓen su lafiya.
Suleiman Alkali wani jami'in hukumar zaɓe ne, ya ce tun yanzu ma dokokin hukumar zaɓe ta fara tsula bulala ga waɗanda suka yi biris da ita.
Ko da kwanan nan bai fi kwana 10 da suka wuce ba, sai da muka kama wani chairman na wani party, muka je muka kai shi kotu, aka hukunta shi, aka ci ɗore shi ko shekara 2 ko a ci taron shi wani kuɗi. Yanzu haka da kake gani, ko da next week zan kai wani kuma daga Ungogo.
Malam Mustapha Sheikh Nasir Kabara na ɗaya daga cikin malaman da suka halarta wannan taro, ya ja hankalin 'yan siyasa.
'Yan siyasa su sani cewa duk abin da wato mutunci da zama lafiya bai bayar ba, tashin hankali baya ba da shi. Ko da mutum ya ka da kai, muna ganin yadda ake a ƙasashen Turai, za a zo a yi hamayya wacce take gagaruma, amma a ƙarshe idan an kada mutum, sai wanda ya kada shi sai kaga sun je sun rungumi juna.
Da yawa dai daga cikin mahalarta taron sun ja hankalin mahukunta da sai aiki tukuru don gudun yin kitso da kwarkwata. To wannan ke. Idan shirin namu ya tsallaka jihar Taraba kuwa, wasu mata mafarauta ne suka ce ba za su bari a barsu a baya ba, wajibi ne su bi takwarorinsu maza wajen yaƙi da 'yan matan dai sun haɗa har da matan aure kuma 'yan mata. Matan sun ce su ma ba za su bari a bar su a baya ba, za su shiga wannan yaƙi gadan-gadan domin su ma a dama da su wajen taimakawa mazaje wajen murƙushe 'yan bindiga da suka addabi jihar. Matan sun ce ana kashe maza da mata da kuma ƙananan yara a wasu sassan jihar, yayin da ake sace matan aure har ma da 'yan mata, sannan a yi musu fyaɗe, musamman a yankunan Karim Lamido da kuma Gossa da ke ƙaramar hukumar Bali. Mata sun ce irin waɗannan abubuwa da ke faruwa ne ya sa su wajibi ne su ma su buga kugensu su shiga cikin daji fafata da wa'innan 'yan. Sun ce suna da ƙwarin gwiwan cewa ba sa tsoro, a shirye suke su ga sun murƙushe wa'innan ɓata. Mai sauraro, kada ka shafa, kana sauraron shirin Kowane Tsuntsu ne ke zuwan maka daga sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, wacce ke watsa shirye-shiryenta kan mita 98.9 a zangon FM.
Labarai ne don faɗakarwa al'umma, labari don bal a ajab kan sake himma.
Idan shirin namu ya sake komawa jihar Kano kuwa, da ake mata kirari da tumbin giwa, aka ce ko da mai kazo an fika. A nan hukumar Hisba ce ta bankaɗo wani shirin wani aure da wasu 'yan daudu guda biyu suke ƙoƙarin yi, ganin cewa ba za su iya fitowa fili ba su haɗa wannan dabdala. Hakan yasa suka yi maye fake da agana, inda suka bi sahun wata matashiya mai suna Hafsa 'yar Fulani ta shirya bikin birthday a jihar ta Kano. A yayin da aka shirya cewa wayannan 'yan daudu za su bi ayari kuma su ba saja gami da yin ɓadda bami, inda su ma za su shiga cikin 'yan mata su yi raƙashewarsu. Sai dai bayan gama dukkanin wayannan shirye-shirye, hukumar Hisba ta kasa ta tsare, inda kuma ta cika hannu da wasu 'yan mata guda 19, yayin da maza 'yan daudin suka haure katanga. Dai kuma Hafsat 'yan Fulani ta ce ba ta da masaniyar cewa wayannan 'yan daudu za su shigo cikin taronta na birthday domin yin dabdalarsu. Sai dai ta ce a lokacin da ake tsaka da mata kwalliya ne sai ta ji an tsala mata kira a wayar salu.
Wallahi ba haka ba ne, birthday ne da aka kira ni ba ɗazu ina gidan kwalliya, aka ce ga 'yan daudu da suka zo bakin gate, aka kira ni sai aka ce ai ga 'yan daudu sun zo birthday. Na ce ni kar a yadda ko suna da faskar adda a su shigo. Na zo suka dinga zage-zage, na shigewa ta ma ina shiga ma ban kai minti 5 ba aka zo aka kama mu.
A bayanan sirri da hukumar Hisba ta samu, ta ce ta samu sunan angon mai suna Mujahid, yayin da amaryarsa kuma sunansa Abba. Shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, Haruna Ibn Sina, ya yi ƙarin haske inda ya ja hankalin wa'annan 'yan.
Biki ne za a yi na 'yan daudu. Inna lillahi wa inna ilaihi, a gari irin na Kano. Muna da jawabansu, muna da abin da ake kira kayan lefe da aka kawo, duk muna da shi da aka kawo. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la Ta'awunu alal ismi wal udwan, haka Allah ce. Duk taimakeke ne za ka yi, kai taimako akan bin Allah da bai alama, kar ka yadda a haɗa kai da kai ai taimako wajen sabawa Allah.
Kafin wannan samame da Hisba ta yi tozali da wani faifan bidiyo da ke nuna kayan lefe da aka shirya wa wannan amarya, inda wannan amarya take a yiriri yiriri tana san barka da wannan kayan lefe nata.
Ga wani, ga wani, ga wani.
Jini na siya.
Ba zan lafiya.
Allah na wayo.
An tashi.
To talki. Wayo Allah.
Zalika Hisba ta ce ta yi kicibarsa wani murya na watsa na wani gardi, ta ce muryarsa ya yi kama da ɗan daudu, yana ba da labarin yadda aka biyo su suka ranta a cikin nakari.
Kana ji, yan hizban da tsaro ba su fa kama maza ba, mata duk suka kama. Ga yan daudu da wa'annan mekokin a su sa'abba lokacin an tura zoben da za su sa a hannunsa da shi da Mujahid, an tura zoben da zai sa mai, shi ma da zoben da zai sa mai, sai a ɗaura masa a wurin. To kawai sai fakawar mota a gani a gun. Kai, ai na ga masifa.
Yanzu haka dai hukumar Hisba ta shirya tsaf domin miƙa wa'yancan 'yan mata ga iyayensu, baya ga cewa wasu da ake zargi masu ƙumbar susa ne sun matsa matuƙa gaya don ganin cewa an saka masa 'yan domin ana sai mu ce Allah ya kyau. Da shirin namu ya tsallaka jihar Filato kuwa, wani matashi da ya kwata halin ƙuruciyar bera, kotu ne ta yi umarni a kansa. Mun jan cikakken rahoton barin bi wakilin Aliyu Shehu Fatasko.
A dai jiya ne wata kotu da ke zamanta a garin Jos ta yankewa wani matashi mai gyaran wuta Matthew Clement mai shekara 23 a duniya hukuncin zuwa gidan gyaran hali har na tsawon shekara 3 bayan da ya amsa laifin da ake zarginsa da shi na sace mitan wuta. Tun da fari dai ɗan sanda mai gabatar da ƙara Inspector Daniel Namuwa ya tashi tare da karanto kotun cewa a ranar 11 na wannan watan da muke ciki ne wani matashi mai suna Sunday Ishaku, wanda shine shugaban matasan yankin, ya kawo musu ƙara ofishinsu na 'yan sanda da cewa wani matashi mai suna Matthew ya yi amfani da lada ya haura wani gida ya sace musu mitar wuta, wanda kuma a yayin da hukumar 'yan sanda suka fara zurfafa bincike game da lamarin ne suka gano mitar wutan daga hannun yaron, wanda ya ce wannan laifi ne da ya saba wa kundin dokar masu aikata laifuffuka na Penal Code na jihar Plateau, inda kuma daga ƙarshe bayan wanda ake zargin ya amsa laifinsa a gaban kotun ne, alƙalin kotun David Damulak ya ba da umarnin da ta sakiyar mai laifin zuwa gidan ɗan kande har na tsawon shekara 3 ko kuma biyan taron naira 25,000 don ya zama darasi ga 'yan baya. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Shehu Potiskum, kowane tsuntsu.
Mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. A madadin shugaban sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, Aminu Sani Sado, sai abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Aliyu Husaini dan mutan ba da kuke cewa a huta lafiya.
Labarai ne don faɗakarwa al'umma, labari don bal a ajab kan sake himma.